Tsaya kafin ka isa can. Saboda haka shi yasa ai kaga akwai wani abin da yake yawo, wani gwamna daga cikin gwamnoni a ƙasan nan, gwamnan Niger, ya fito ya yi magana wai wanda suke magana akan Salatul Fati ba zai yadda saboda wannan salatin su zo suna zagin Salatul Fati da salatin aka ɗaura auren iyayensu. Kaji. To ga amsa ta kai masa har gadon baccinsa. Idan ka ce da Salatul Fati aka ɗaura auren iyayen waɗanda suke zagin Salatul Fati, to mun ƙara tsine mata. Shegiyar salati, la'ananniyar salati, shu'umar salati, ta raba mutane da salatin Annabi. Kuma ga amsa ka nemo. Idan ka ce mu iyayenmu da Salatul Fati aka ɗaura aurensu saboda a lokacin addini ba su san shi ba, ba su da laifi har a wajen Allah. To shi wanda ya zo da Salatin Fatin, shi kuma da me aka ɗaura auren uwarsa? Muhammadul Bakari da ya kawo Salatul Fati da shedan ya sa masa a ƙasan kushin ɗinsa, shi da me aka ɗaura auren uwarsa? Shehu Tijjani da ya zo ya jaddada ta, da me aka ɗaura auren uwarsa? Wannan shi ne. Saboda haka in kana neman zaman lafiya, in kana neman zaman lafiya, harkan addini, kai gwamna ne ba malami ba ne, ka cire hannunka a harkan addini. Yawa, ka cire hannunka a harkan addini. Idan ka yi ɓatan kai, Hamanan Naija ya kai ka ya baro ka, to wallahi ka zo Bauchi a baka labari. Hamanan Bauchi ya kai na Bauchi ya baro shi, kuma ya bar shi a titi yanzu. Rogo! To wallahi za ka yi mutuwar tsaye, za ka mutu ba can ba ɗan. Yawa. Saboda haka sunna da ka ganta, sunna kuturwar uwa ce, zama da ke dan dole. Yawa, baka isa ka hana karantar da sunna ba a jihar Neja, baka isa ba. Amma ina maka mai albishir da cewa in wannan ka ɗauko, to in ka yi wasa sai ka fi biyar lalacewa. Kafin tara, wallahi an goga ka da ƙasa. Yawa. Saboda haka ka je ka yi siyasar ka, matsalar addini a jihar Neja ba naka ba ne. Ba ruwanka. Rigima tsakanin Ahlus Sunna da 'yan bid'a har abada ba zai kare ba. Yawa. Ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji. Duk irin zage-zagen da tsoho na garin nan ya ta yi wa Sheikh Mahmud Gumi, ya taɓa tanka masa? Har ya rasu bai taɓa tanka masa ba. Duk zage-zage, ko ka san tsoho shi ya sunnantar da samar da suna wa mutane a da'awar Najeriya? Ya kira Mahmud Gumi ya ce Gumi gungumen wuta. Sama'ila Idris ya ce Sama'ila Iblis. Ya kira dakta ya ce ɗan zina. Ya je Kano ya ce duk Ahlus Sunna Kano ya ce ‘ya'yan zina ne. Shi ya koyar da wannan. Shi ya fara. Kuma yana can yana ɗauka a gadon bayan sa, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Yawa. Saboda haka da'awar sunna a Najeriya, kai kayi kaɗan ka hana. Baka isa ka hana da'awar sunna a jihar Neja ba. Baka isa ba. Yawa. Iyaka shine wai idan Allah ya so kashe tururuwa sai mata me? Sai mata fuffuke. Ka je ka yi hidimar siyasar ka. Ka cire maganan Ahlus Sunna tsakaninsu da 'yan bid'a, babu ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka. Ka nemi ƙuri'ar ka, ka kashe wutan gabanka. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka faɗa da 'yan bandit, faɗa da 'yan kidnapping. Amma ka ce za ka yi taking side, za ka kama 'yan ɗariƙa, su Ahlus Sunna ka ce wai ba naka ba ne. A to, wallahi tallahi ka san mutuwarka ya zo a siyasa. Kuma ka tambaya baka labari. In ka yi wasa kana gwamna sai an danna maka tear gas a ofishin jam'iyyar ku. Wannan ke. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce, allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Domin ya jarabce ku wane ne wanda ya aikata, waye wanda zai aikata aiki mai kyau. Allah ya ce inna ja'alna ma alal ardi. Allah ya ce ya kamata ku sani mun sanya duk abin da ke doron ƙasa zinatan laha, zamto kawa ne wa ƙasar. Mun yi haka ne dan me? Linabluwakum, dan mu jarabce su. Ayyuhum ahsanu amala, wa zai aikata aiki mai kyau a cikin su. Awjada subhanahu fi hadhihi alhayati min almuta'i alajilati. Allah ya sanya jin daɗi a wannan duniyar magaggauciya ce. Ana haka deputy gwamna ne kai, zaka iya mutuwa. In zaka zama matsala wa addinin Allah, Allah in ya kira ka ba shikenan ba. Gwamnoni nawa suka mutu suna kan gwamna? Shugaban kasa nawa suka mutu suna kan shugabancin kasa? Nawa ma tarihin su ya shafe suna raye kaman ba sa nan? Ta'annuti wa musulunci, ta'annuti wa sunna. Idan fir'aunanci, rigimar Ahlus sunna da yan bid'a, kai baka isa ka hana ba, ba za ka yi daidaitawa ba. Kuma rigima ce jimemmiya da daddiya. Yawa, wanda ya iya allansa ya wanke mu da su. Yawa, kar ka taba yadda ka ɗauki mataki, jihar ka ce, kar ka yadda mi akan wani, sai ka ja masa layi. Saboda mu Ahlus sunna mu ba fitannu ba ne, kowa ya sani. Mu ne za mu je wajen wa'azi a zo da makami, sai an zo da makami mu tashi mu kare kanmu. So nawa ta'addanci nawa a nan jihar Bauchi fa, a nan Birshin Fulani akwai malamin da ya tashi a wa'azi, dan bid'a, yaro dan faida ya zo da adda ya tattafka masa. Amma saboda rashin adalci, saboda fir'aunanci, haka aka tafi aka je aka kai shi kotu, amma yaron naka sallame shi ya kama gaban kansa saboda shi dan dariƙa ne. Ina kana jin Ahlus sunna fitannu ne za zauna lafiya ne? Allah ba za zauna lafiya ba. Saboda haka ka ja layi, duk wanda zai ja maka fitina a jiha ka ja layi. Yawa, da'awar Boko Haram ba da'awar sunna bace. Da'awar zaɓe haram ba da'awar sunna bace. Na su Muhammad bin Muhammad ba da'awar sunna bace ba. Saboda haka in za su ja maka fitina a jihar ka, ka ja musu layi, ka masa gargaɗi, ka tara masa malamai na jiha a kure shi, daga nan mene a ja masa layi. Ya tabbatar an masa adalci, a masa adalci, a ja masa layi, yayi da'awa irin ta musulunci. Amma wai ka ce wai zaka dawo, wai za ka yi takin sa kai ɗan ɗariƙa ne saboda su ne malaman tsubu, su ne naka, mu ba ma tsubu, mu ba naka ba ne, to ƙarshen ka ya zo. Eh, mu Allah ne gatan mu, kuma muka kai karanka sai ka lalace, wallahi tallahi sai ka lalace. Alqunutun muna da ƙarfi, bari ka ji, shafa wa kanka ruwan sanyi kawai. Saboda ka je ka kashe subject ɗin gaban ka, kiyayi kanka da Ahlus sunna, kiyayi kanka da Ahlus sunna ko da wasa. Yawa yawa, kuma a ƙasa kamar Najeriya da take da fundamental rights na kowa, an ba shi dama yi addinin sa, ka fito ka ce wai baka yadda wani ya zo ya ce zai wa'azi ba na kafirta mutane. Duk duniya akwai wanda ya fara kafirta mutane irin Shehu Tijjani ne ma? Shi da in baka yadda ma shi shehu ba ne, kai arne ne a wajensa. Saboda baka san addinin Shehu Tijjani ba, ka zo kana magana ana kafirta mutane. Kafin dan izala ya fara kafirta kowa, Shehu Tijjani sai da ya gwada duk wanda baya addinin sa kafiri ne. Ha, to kuma ka zo kana wani maganan banza mutane kawai, ka je ka nemi ilimi akan su kawai malam. Shine Allah ya sawaki.